Yake dai to ba irin mai cin abincin nan bane gaskiya. Da ko abin da na yi kaɗan kaɗan ne. Ya ce yayi daɗi, na ce ah, I was very happy.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan shiri na rayuwar amare a Ramadan tare da ni, Sumayya Abubakar Lawal. A jiya mun ji yadda amarya ta tsara lokutanta da za ta gudanar da kayayyakin buɗe baki. A yau za mu ji kalolin abincin da amarya ta girka wa angon nata. Don haka da ni da ku masu sauraro, mu haɗu a gidan amarya.
Sunana Fatima Nuhu. To na yi mashi yam balls, sai na yi toasted bread da ƙwai, sai na yi mashi shinkafa da miya saboda ma'abocin cin abinci ne, like bayan an yi tarawih, da fruit salad duka. Ah to around 3 na sa shinkafa na gama, na yi miya na gaba ɗaya. So sai na jira guraren 5:30 sai na sa yam balls ɗina, na yi duka komai da komai. Gaskiya. Ni ma kaina I was surprised da na ga na yi sauri. Wallahi kam bai ban ba gaskiya. Ni na gama ma gaba ɗaya six kawai sai na tsaya na yi wanke-wanke kafin a kira sallan shan ruwa. Magariba kenan. Ba ƙarya, ai bari ki ji ma yanda ake. Wanke-wanken nan gaskiya ina ta aiki na ya shigo. Ai shi ya taya ni gaskiya ba ƙarya. Eh, tare dai muka yi gaskiya. Sai na zo na yi setting gurin da za mu sha ruwa, na kawo komai na ajiye, na yi clearing gurin, na sa turaren wuta, daga nan sai ka shige kai wankan ka fito, ya tafi masallaci by then sharp sharp ka yi ka gama, ka yi brush ka fito. Yake dai to ba irin mai cin abincin nan bane gaskiya. Da ko abin da na yi kaɗan kaɗan ne. Ya cinye ya ci daɗi, ya ce yayi daɗi, na ce ah, I was very happy. Amin ya rabbi.